Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 39 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfutar nan Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
Kamar yadda muka yi alkawari, za mu ci gaba da kawo muku bincike-bincike na fasahar artificial intelligence da mutanen Afirka suke yi daga nan garin Dakar na ƙasar Senegal. A yau zan kawo misali ne na ɓangaren lafiya. Na haɗu da wasu mutane da suna yin bincike akan yadda za a yi a ɗauki Turanci na mutum kamar ɗan Najeriya ya zama cewa yana faɗa ana rubuta shi. Wannan ita ce fasaha ta automatic speech recognition. Kamar yadda muka yi bayani a ma shirye-shiryenmu na baya, ita wannan fasaha tana mayar da magana ne zuwa rubutu. To kuma na faɗi cewa ana samunta a Turanci. To amma Turancin ɗan Najeriya kasan ya bambanta da Turancin ɗan Amerika ko ɗan Ingila. To su suna so su koya wa kwamfuta ne yadda za ta iya gane Turancin mutumin Najeriya, ko Bahaushe ko Bayarabe ko wani dai yare na ƙasar Najeriya. Kuma suna amfani da wannan fasaha ne a asibiti. Misali, idan mara lafiya ya je wajen likita, a maimakon likita ya ɗauki takarda ya rubuta bayanannukan mutum a ajiye shi a fayil, to su suna so ya zama kan cewa idan ya faɗa, kamar a ɗauki kamar microphone a gaban shi da kawai zai faɗa ne. To yana faɗa kuma ana rubutawa, yana gani akan sikirin ɗin gaban shi. Daga ƙarshe in ya yarda dai abin da aka rubuta duk daidai ne, babu wani mistake, sai ya yi kamar accept kenan ko wani abu makamancin haka, wanda wannan zai sa ya zama cewa ko yaushe aka dawo ana neman wannan bayani akan mara lafiyan nan, to za a iya dubawa a kwamfuta, wanda ya fi sauƙi akan duba fayil. Kuma idan misali an canja likita ko kuma mara lafiyan nan ya ƙara zuwa, to ana buɗe fayil ɗin mutum a kwamfuta za a ga duk bayanan shi na da, wanda za a ga cewa mu a misali yanzu yawancin asibitocinmu idan mutum ya daɗe bai je ba, to in aka dawo ana ya ƙara zuwa, to wajen neman fayil ɗin shi ana shan wahala. To amma da wannan fasahar, farko dai zai iya zama cewa neman fayil ya sauƙaƙa, babu ɓatan fayil, babu maganar a ce wai an manta me aka yi mutum a baya ko kuma makamancin haka. Kawai ana zuwa aka duba kwamfuta za a ga wannan rubutun da duk bayanan mutumin nan na da. To shine abin da suke so su cimma. Akwai kuma wasu suma ta ɓangaren lafiya da su kuma abin da suke yi shine suna da mobile app ne, application na waya, wanda mata za su iya yin a musu tambayoyi. Daga wannan tambayoyin kuma za a ce musu to bisa amsoshin da suka bayar ya kamata su ziyarci asibiti ko saboda akwai alamun kamar suna da kansa na mahaifa. Su takamaimai a ɓangaren kansa na mahaifa suke aiki. Idan mutum ya je asibitin, kamar idan ya duba wannan app ɗin aka ce mai eh, ya kamata ya je asibiti domin a ƙara bincika shi, to lokacin da ya je daman zai zama cewa suna da alaƙa da wannan asibitin, sai a yi screening. Akwai hoto da ake yi domin a duba kan cewa ko akwai kansan nan ko babu. To likitocin ko asibitin za su gaya musu, san misali yanzu sun ce wane ya je ya duba ko tana da wannan kansa ta mahaifa, to idan aka je aka tabbatar eh akwai kansar, to za su gaya musu. In kuma aka tabbatar babu, haka su ma za su gaya musu. Amsoshin da ko kuma in ce wannan bincike sai kuma ya taimaka musu wajen gyara tambayoyin da suke yi, wajen gano kan cewa wane ne za su ba wa shawarar ya je ya yi asibiti ko wane ne ba za su ba wa shawara ya je asibiti ba. Kuma yanda ne magana da su waɗannan masu wannan bincike, sun tabbatar min kan cewa a ƙasar Kenya inda suke, to kusan mata da yawa suna amfana da shi. Dan a yanzu sun ce min kusan mata 12,000 suna amfani da wannan application, ko kuma a ce sun yi amfani da wannan application ɗin nasu, kuma ya taimaka wajen gano wannan cutar da kuma ɗauyin magani da wuri a kanta.
Za mu tsaya akan wannan bayani na bincike-bincike da mutanen Afirka suke yi akan wannan fasaha ta artificial intelligence.
An gaida Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe daga ƙasar Senegal. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda zai kawo mana misalan ire-iren ayyukan da na'urorin AI ke yi yanzu haka a duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau shi wannan abu da nake so in baku labari, mutum mutumi ne wanda shi kuma kamar masinja ne a cikin gidan otal. Wani irin aiki yake? Yawanci idan kamar mutum ya siyo abinci daga waje ko wani abu aka kawo mashi wani saƙo daga can waje, to yawanci idan aka kawo bakin ƙofar otal, ma'aikatan otal ɗin da suke ƙasa su ne za su karɓi wannan abin su je su kai maka ɗakinka. To haka zalika abinci ko wasu abubuwa dai. To amma yanzu akwai wani ɗan mutum mutumi wanda inji ne, amma shi idan aka zo bakin ƙofa a nan kawai sai a zira mashi, sai a danna mashi lambar ɗakin. Shi da kanshi zai je bakin elevator, wannan injin da yake hawa sama, ya jira injin zai buɗe. In ya shiga injin zai san ina yake so ya je, sannan da ya je zai buɗe masa, sai ya sauka akan wannan hawa ya zaga har sai ya je bakin ƙofar inda zai ba da wannan abin. Yana isa bakin ƙofar, kai dai kana kwance kawai sai dai ka ji an bugo maka waya. Ka ɗauka sai a ce ai ga saƙonka nan ya zo bakin ƙofa. Kana zuwa bakin ƙofar ka buɗe, za ka gan shi a tsaye. Shi kenan sai ka danna wani ɗan maɓalli a kai da ya ce buɗe. Zai buɗe, sai ka ɗauki abinka, sai ka danna maɓallin da ya ce rufe, sai ya rufe, sai ya gaishe ka, sai ya tafiyarsa. To ka ga wani abin ci gaba.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan ya kawo mana bayanin misalan na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya. Yanzu kuma za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahoton ta na Hatsin Bara.
Aƙalla sama da mutane 200 ne suke halartar taron ƙungiyar ƙwararru da malamai kan harkar sadarwa ta ACSPN. Taron ACSPN ɗin dai na bana ya mayar da hankali ne kan alfanun da za a samu kan fasahar da take aiki da ɗabi'ar ɗan adam ta AI, musamman yadda za a gabatar da talulluka da kuma gudanar da mulki a nahiyar Afirka. Nura Garba Sabon Sara na ɗaya daga cikin waɗanda suke halartar taron, ya yi mana ƙarin bayani kan alfanun da mahalarta taron ke samu.
Wannan taron yana da take na Digital Communication and Governance in Africa, wato yadda za a yi amfani da sababbin wato kafofin sadarwa domin inganta tafiyar da harkar shugabanci da inganta shugabanci a Afirka. Kuma hakika taron ya sami mutane sun zo daga sassa daban-daban na ƙasar nan har ma daga wajen Najeriya. Gaskiya an zo wannan taro, kuma shugaban shi wannan ƙungiya, wato Professor Umar Pate, ya yi murna ƙwarai da gaske da ya ga mutane sun zo daga gurare daban-daban na Najeriya. Sannan kuma wato bayan an tashi daga wannan taro, shi taron ya ja hankali ƙwarai da gaske akan cewa fa ita wannan sabuwar manhajar da ta shigo ta AI gaskiya yanzu ta tabbas ta zo kenan, saboda babu wani abu da zai iya canja ta. To saboda haka an yi kira da mahukunta su yi amfani da ita wannan sabuwar manhaja ta AI, wato artificial intelligence, domin a inganta harkar gwamnati da kuma irin harkar yadda kuɗaɗen gwamnati suke zirarewa, saboda tabbas in aka yi amfani da ita yadda ya kamata, to gaskiya za a samu ci gaba a gudanar da gwamnati. Sannan kuma kamar 'yan jaridu da wanda suke a aiki irin makamancin na 'yan jaridu, gaskiya su ma an kira gare su cewa ita fa wannan manhaja aba ce wacce dole ne a yanzu dole sai kowa ya yi amfani da ita, saboda idan baka yi amfani da ita ba gaskiya za a bakka a baya. Sannan an kira kuma ga su kansu malamai na jami'o'i da kuma kwaleji da polytechnic su ma cewa ita wannan manhaja fa ta AI ya kamata mutane su yi amfani da ita kuma a hanyar da ya dace. Sannan kuma kira ga aka yi da ɗalibai ga su yi amfani da ita yadda ya dace, saboda kada su kwafo abu kuma ba su tabbatar da me suka kwafo ba, sannan kuma ba za su iya wato dependent ɗin abin da suka kwafa ba. To saboda haka wannan taro ya tashi gaskiya kuma ya zaɓi sababbin shugabanni.
A wani labarin kuma, mamallakin manhajar Telegram Pavel Durov ya caccaki hukumomin ƙasar Faransa, inda ya bayyana kama shi da aka yi a matsayin rashin adalci. A jawabinsa na farko tun bayan tsare shi da aka yi, ya musanta zargin da ake yi wa dandalin nasa na Telegram. A ranar 25 ga watan Agusta ne dai aka kama tare da tsare Mr. Durov a Paris na ƙasar Faransa. Tuni aka bayar da belinsa, inda ake ci gaba da gudanar da binciken manhajar da zargin bayar da damar gudanar da wasu harkoki marasa kyau, ciki har da safarar miyagun ƙwayoyi da yaɗa hotunan batsa a kafar.
A ƙarƙashin dokokin Faransa, ƙaddamar da bincike baya nufin tabbatar da laifi, amma yana nufin alƙali ya gamsu cewa akwai wani abu game da tuhumar da ya kamata a bincika. A sanarwar da Mr. Durov ya yi, wadda aka wallafa a shafin Telegram, ya ce kama shi bisa zargin laifin da wani daban ya aikata a kafarsa ta Telegram abin mamaki ne kuma rashin adalci ne. Amfani da wasu dokoki domin a tuhumi shugaban wata kafa da laifin da wani daban ya aikata a kafarsa rashin adalci ne. Assasa fasahar zamani yana da wahala, babu wanda zai ƙirƙiri wata sabuwar ƙofa ko kuma manhaja idan ya san cewa za a tuhume shi da laifin da wani daban ya aikata a kafar, inji Durov. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Madalla Zakirai. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar zamani ta AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Hamisu na Madina.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rassa, yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa giji ba. Gudu muke faman yi ba mu tsaya ba, muna saman wani tsauni ba mu sani ba, ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba, ana ta nisa da ba da jin kira ba, ana shiga rijiya ba da shawara ba, kun fita ya ake ban ji mun sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi tarbiya da zamba.
Madalla. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba, wanda ya shirya tsaf domin kawo mana rahotonsa na Ga Wani Abu Akan Matar Sarki.
A yau, fannin namu zai kawo muku wasu shafukan intanet guda biyar masu muhimmanci da ya kamata ku sani. Na ɗaya, TempMail. Shafi ne da za ku iya amfani da shi wajen ƙirƙirar temporary email da za ku yi amfani da shi a wasu shafukan intanet da ba ku yarda da su ba, kuma kuke tsoron saka naku email ɗin na asali. Za ku iya amfani da shi domin ƙirƙirar email. Ku dai ku ziyarci www.tempmail.org, wato www.tempmail.org. Shafi na biyu, wato WeTransfer, dandali ne da za ku iya amfani da shi domin tura kayayyakinku da suka haɗar da bidiyoyi, hotuna, documents da sauransu, waɗanda nauyinsu ya kai har zuwa 2 GB duk ta intanet ta wetransfer.com. Dandali na uku kuwa shine Open Library, shafi ne da za ku iya samun miliyoyin littattafai a kowane ɓangaren darasi da kuke so, kuma duk a free ba tare da biyan kuɗi ba. Ku dai ku ziyarci openlibrary.org. To yau ma za mu tsaya a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253 ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.